Cikin shirinmu na Matakin Nasara a Rayuwa, wanda MU Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi tare da ni Hafsat Faruk, inda a koda yaushe wannan shirin yana shahara wajen zaƙulo muku manyan mutane wanda sunan su ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani, tattaunawa da manyan mashahuran 'yan kasuwa da kuma daga masarautunmu, inda a yau za mu tattauna da mai girma ciyaman a wannan plaza, wato 'yan Ɗan Kaka Plaza da ke kan titin Gadon Ƙaya, mai harkar hada-hada na filaye da dai sauransu, inda za mu ji daga bakin shi. Ranka dai, za mu so mu ji cikakken sunanka.
Kafin fara kai ɗan da abin nan gidan nan.
Telefon ɗin can wurin.
Yau. Yau. A mu je kawai ci gaba.
To, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Ni sunana Muhammad Bukhari Ibrahim, wanda ni ne a chairman na wannan kamfani na hada-hadar filaye da gidaje na Imam Malik Global Business da yake a nan number 34 JBD Ɗan Kaka Plaza da take kan titin BUK, a wato saitin Gadon Kaya. Muna kuma fuskantar juna da gate ɗin Aminu Kano College of Islamic Studies, wato Legal.
Ranka dai, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka, irin gwagwarmayar da aka sha kafin a samu kai a wannan matsayi, sannan me ma ya ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwanci?
To, alhamdulillah, ni an haife ni a nan birnin Kano, kuma a unguwar Ƙofar Na'isa. Kuma alhamdulillah na yi harkoki na karatu kafin na tsunduma cikin kasuwanci. Na yi primary, na yi secondary, na je polytechnic, kuma na je jami'a ta Bayero University. Duk